Me ya faru ne a wurin wannan shi sulhu, Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano?
To, na farko dai ƙungiyar malamai kwanci ƙungiyar haɗin kan addinin musulunci ta jihar Kano ita ce ta ɗauko shi Sheikh Malam Aminu Daurawa, wanda ta zo da shi fadar gwamnatin Kano. Shi kuma gwamna yana tare da mataimakinsa da kakakin majalisar dokoki da sakataren gwamnati da kuma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati. Sun zauna sun tattauna batutuwa masu muhimmanci na cigaban Kano da kuma cigaban addinin musulunci. Kuma kowane ɓangare ya yarda cewa Malam Aminu zai ci gaba da aikinsa na babban kwamandan Hisba a wannan jiha ta mai albarka.
Zaman kamar yayi kamar tsawon wannan lokaci ne haka?
To, zama ne da aka yi na kaman awa ɗaya, wanda kuma ba wai an tattauna iya batun abin da ya faru ba, an tattauna abubuwa na ci gaban addini, musamman Kano a matsayinta na jiha ta addinin musulunci da take da ɗimbin musulmai. Kuma an tattauna batutuwa na ci gaban ita ainihin wannan jiha da kuma ci gaban addinin musulunci, musamman ma kusantowar watan Ramadana. Wancan al'amari da ya faru, dama shi Malam Aminu bai rubuta takarda ta barin aiki ba, sai dai kawai saboda yanayin yadda ya samu bayani ya yi sauri wajen furta cewa ya bar aiki. To amma ƙa'idar aikin gwamnati dama furtawa ba ita take nuna mutum ya bar aiki ba, rubutawa ita ce take nuna ya bar aiki. So tun da dama bai rubuta ba, an yi yarjejeniyar cewa zai koma aikinsa gobe. Gobe da safe zai koma, zai shiga ofis ɗinsa, zai ci gaba da aikinsa kamar yadda ya saba.
Wato daga ranar 5 ga watan Maris ɗin nan za a ga Malam Aminu Daurawa a ofis ɗinsa na Hisba.
Kwarai kuwa, daga gobe insha Allah za a ga malam a ofisinsa na Hisba, zai ci gaba da ayyukan duk da ya saba yi. Dama lokacin da wannan abu ya faru malam baya gari, so kuma yanzu ya dawo zai kuma dora akan abin da yake yi.
Kamar mai girma gwamna ya janye waɗannan kalaman nasa ne?
Ai ka san magana ce ta kafafen sada zumunta wadda watakila ba ɗauko farkonta ba, wani ɓangaren ta kawai aka datsa, wanda watakila shi yasa ka san duk sanda aka zo aka ce an yi magana ta minti 40 ko ta awa ɗaya, aka ɗauki minti 2 daga ciki, dole a samu saɓanin fahimta. Amma wannan ba magana ce ta cin zarafin kowa ba ko cin zarafin wani ba, wanda shi ma kuma Malam Aminu ya fahimci haka a wannan tattaunawa da aka yi. Magana ake yi ta ya za a yi a gyara aikin Hizba ya yi daidai da yadda ya kamata, domin addinin musulunci kullum gyara yake yi.